33, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Na'am. A cikin wannan ayar ta 33 da ta 34, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari dangane da abin da ya shafi sakamako da narkon azaba yayin tsayar da haddi da za a aikata ga ɗaya daga cikin wanda ya aikata waɗannan al'amura wanda Allah ta'ala ya lissafa su, ya zayyano su, ya jero su a cikin wannan aya da yake cewa: innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Haƙiƙa sannu dai kawai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzan Allah, almuharibuna lillah wa rasulahu, masu yaƙar Allah da manzan Allah, humul ladina barazuhu bil adawati, su ne waɗanda suka yi fito na fito da Allah ta hanyar nuna ƙin ƙiyayya ga Allah ƙururu ɓaro-ɓaro, suna ƙin Allah, suna ƙin manzan Allah, suna yaƙar sha'anin Allah, suna yaƙar sha'anin manzan Allah. Duk wani abu da aka ce na Allah ne, yaƙi suke da shi. Duk wani abu da aka ce na manzan Allah ne, yaƙi suke da shi. Adawarsu ta bayyana ƙururu, suna lalata addinin Allah. Idan aka ambaci Allah ko aka ambaci manzan Allah ko abin da Allah ya umarni da shi ko abin da manzan Allah ya umarni da shi, za ka gansu sun ɓata rai, sun yi kicin kicin, sun nuna ƙi, sun nuna ƙyama da ƙiyayya ga addini da duk abin da ya shafi alamomin addini. Wani lokaci har rubutu ma suke, suna sukan addini, suna sukan ginshiƙan addini, su soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, su soki musulunci, su soki Alkur'ani, su soki Allah. Kaga duk ɗaya daga cikin waɗannan in ka taɓa, ka taɓa addini, ka taɓa Allah. To shine alladina yuharibuna Allah wa rasula. Sannan kuma suke wato wa yas'auna fil ardi fasada, suke kuma yin ƙoƙari a cikin ban ƙasa, suke safa da marwa, suna kai komo gurin yaɗa fasadi. Ai suka yi fasadi a ban ƙasa ta hanyar kafirci, ta hanyar kisa, ta hanyar ƙwace dukiyoyin mutane, ta hanyar kuma tsoratar da 'yan tafarki matafiya, su ƙwace musu dukiya. To mashahurin magana, wannan ayar mai girma ta sauka ne a cikin hukunce-hukuncen wayanda ake ce qutta'ud dariq, masu tsare hanya, molestation, suna tsare hanya, suna robbery, suna ƙwace dukiyar mutane. Alladina, waɗanda zaka ga yu'riduna lin-nasi fil qura wal bawadi, suna bujiro wa mutane a garuruwa da kuma ƙauyuka. Idan suka bujiro musu, suka taho a ayari da makamai, sai su ƙwace musu dukiyoyinsu, su kakkashe su, su tsoratar da su, su hana mutane bin wata hanya wacce aka san suna dako a ita. Har ka ji ana ta hanya kaza ba ta da kyau, idan ka bi ta akwai ɓata gari a gurin, in ka bi ta akwai 'yan ta'adda. Sai ka ga wannan hanyar kwata-kwata ma an daina binta. Kaga sun zama qutta'ut tariq, sun yanke hanyar, an daina bi kwata-kwata ma hanyar, saboda ana ga mafi yawan lokuta an bi sai an gamu da me, sai an gamu da wannan kwacen nasu, sai an gamu da wannan kashe-kashen nasu, sai an gamu da wannan fasadin da fashi nasu. Sun yanke hanyar ma, sun kashe ta, an daina binta. To irin wayannan sakamakon su za a faɗa a nan. Za ka gan su wani lokaci group za su yi, Su haɗo kansu su bi wani titi in an yi gosulo, har su tsoratar da mutane da muggan makamai a hannunsu, su kakkarɓe musu wayoyi, su sassari nasara, in ta kai ga tsautsayi ma su kashe wani. Duk suna cikin wayannan. Wa yas'auna fil ardi fasada, duk suna ciki. Ma'anar su ta ebo da wayannan ma. In dai ayari ne za a haɗo shi su fito su wajen 50, su wajen 60 ko 70, kaga ai sun fi ƙarfin mutum ɗaya. Mutane kuma tunda ai ba da shiri aka fito ba, kowa unguwa ya fito zai tafi, kaga tunkarar su ai da tsautsayi a cikin tunkarar su. Amma da mutane sun san za su fito, su ma sun fito a shirye, sai a iya tunkarar su. To ku san da kuka fito duk cikin salama kuka fito, wani ziyara zai kai, wani a'a ba ziyara zai kai ba, gun karatu zai je, wani kuma gun aiki zai je, wani daga gun aiki ya dawo, wani duba mara lafiya zai je, wasu ma mara lafiyar suka ɗauka za su kai asibiti. To duk idan suka yi kuɗin goro suka tare mutane, ga muggan makamai a hannunsu, duk sai su miko su ce ka kawo, ka kawo, ka kawo. Suna cikin waya tsauna fil ardi fasada, masu yaɗa fasadi a ban ƙasa. Idan ka ƙi ka bayar kuma su soke ka. To kaga suna cikin ma'anar wannan ayar. Me sakamakon irin wayannan? Sakamakon irin wayannan masu yakar Allah da manzon Allah da yaɗa fasadi a ban ƙasa ta hanyar tare hanya, ta hanyar wato kisa da kwacen dukiyar mutane da tsoratar da mutane da yanke hanya gaba ɗaya, su tsorata wata hanya a daina bi, an yi kattalo. Sakamakon su na farko an yi a kakkashe su kawai, a hukumancan an kama su a kakkashe su, au yusallabu, ko a gicciye su kafin a kashe su, ko kuma a gicciye su bayan an kashe su. Wannan tafsiri biyu aka yi. Au yusallabu, a samu wata bishiya wacce za a tsaye da su a ɗaure su a jikin bishiyar, kaga an gicciye mutum kenan kafin a yi masa haddi, kowa ya zo ya gan shi, don ya tozarta kansa, shi tozartacce ne, shi ne mai zuwa yana tsorata mutane da makami, yana karɓe mai dukiyarsu wanda ba shi ya nema ba, ya tsoratar da su. Wanda kuma ya gaddama, kai ka ce shi ya bashi ajiyar abin, ya zo karɓa ya hana shi. Yanzu ko ajiya ka bai mutum, ka je karɓa ya hana ka, da Allah wa ya ce ka ɗau makami ka buga masa ka karɓa ajiyar ka? To shi wannan ba fa ajiya ya baka ba, bai san me a ciki ba, bai sani ba. Waga shi da ɗan bambanci da wanda zai ɗan sane, tunda wanda zai sane wata ran ma in ya ɗan jata yadda ita yake a ƙasa, idan Allah ya sa kanka tafi ka ganta sai ce a nan kayar ka ɗau, an rabu lafiya. In kuma ka tafi ya ɗauka. Wani kuma a in ya ɗauka zai karɓa, in ka danƙe shi zai baka a bakka. Kaga shi wannan in ya sana, to in bai sana ba ka tafi da ran shi. Ko na kana kallon sa fa yana kallon ka, zai ce kawo. In yi bai gana zai ce ajiye a nan ka yi gaba. Wai ka tsaya inda ma ko ciro min layi na akwai abu a kai, zai soka maka ƙarfi in kai masa wannan. Kaga wannan ai shi ma yayi maka kuru-kuru, ka gan shi ya ganka ko yayi maka gadara ko, to shi ma an kama shi a daure shi a jikin bishiya, shine au yusallabu, a daure shi a gicciye shi, kowa ya zo ya gan shi, shine mara mutunci, shine yanda shi ma ƙururu ya fito aka gan shi kan ya karɓa, tunda bai ji kunya bayyana kansa sanda za a karɓa ba, to sanda za a masa uquba a bayyana shi kowa ya gan shi, tunda dama bai ji kunya bayyana kansa ba, shi ya bayyana kansa, shine au yusallabu, ko a gicciye shi kafin a yi masa haddi kowa ya gan shi, ko kuma a gicciye shi bayan an masa haddi kowa ya gan shi, saboda 'yan baya su ji ne, su ji tsoro kar su yi irin wannan abu. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a'a a yanke a daddatse hannuwansu da kafafuwansu min khilafin, a garnaƙe, ba a gicci a saɓani, ma'ana hannun dama kafar hagu, ko kuma hannun hagu kafar dama, ba wai hannun dama kafar dama ba, a'a, ai kaga idan hannun dama kafar dama ne yana da ɓangare ƙwaya ɗaya kenan. A yanke kafar dama, kaga a dama bai da kafa, sai a yanke kuma hannun mai hannun hagu, kaga cikakken rasha balance, ba shi da attawazun, ba shi da balance, sai a yanke shi min khilaf, a saba, a gicci, a kaikaice, yau ba a san dar ba, a yi shi abin a kaikaice za a yi hannun min khilaf, a kaikaice. Au yunfau min al-ard, ko kuma a kore su daga garin gaba ɗaya, gaba ɗaya su bar gari, a shata musu boda, duk sanda aka ƙara kama su daga iyaka nan zuwa iyaka nan, to ga hukuncinsu, kada a ƙara ganin sa a garin, an kore shi, saboda shi ya zama virus, ya zama annoba.
Kaga annoba ko saboda kar ta fallatsa, ai killace ta ake. Yawa, sai a sa shi kaman quarantine, an sa shi quarantine, an killace shi saboda kada cutarsa ta fallatsa. Yunfau min al-ard, a kore shi daga ƙasa gaba ɗaya, a je wani guri a ajiye shi kawai, a je wata can wata prison haka. Idan aka je wannan prison ɗin, sai a killace shi a gun prison ta waje. Kaga shi ya daina shigowa cikin mutane. To idan aka ce yunfau min al-ardi ila mata, zuwa yaushe? A cire shi kawai daga cikin mutane, saboda shi a cikin mutane ya zama annoba, shi a cikin mutane ya zama fitina. Ɗauke shi kuma da cikin mutane ɗauke musiba ne, ɗauke bala'i ne, saboda ya fitini mutane gaba ɗaya. To wannan duka shine a sakamakon. Allah ta'ala ya bai da labari anna jaza'ahum wa nikalahum inda iqamatul haddi alaihim, sanda za a tsayin musu da haddi, an yi fa'ala bihim, in dai za a tsayin musu da haddi, to a aikata musu wahidin min an yi fa'ala bihim, a aikata da su wahid min hadhihi al-umur, ɗaya daga cikin wannan al'amuran, a zaɓi ɗaya daga ciki abin da shugaba alƙali ya ga shine maslaha a ciki, ko dai ya kashe su ɗaya, ko kuma ya gicciye su biyu, ko ya yanke hannun dama kafar hagu, ko hannun hagu kafar dama uku, au yunfau min al-ard, ko kuma ne, ko kuma a kore su, a je a killace su a wani guri a kore su. Abu huɗu kenan. To wannan abu huɗu malaman tafsiri sun yi saɓani. Hal zalika ala takhayyur, wai zaɓi aka bayar a zaɓi ɗaya, optional, sai ba wani ko kawai, ko ku a'a, wa anna kullu qati tariqin yuf'al bihi al-imam aw na'ibuhu ma ra'ahu al-maslaha min hadhihi al-umur al-madhkura, ko ku a'a, ɗaya daga ciki ne shugaba ko na'ibin shugaba zai ga menene maslaha a cikin hudun a yi wa mutum. Wani zai iya zaɓar idan an kama wannan, wani shugaban zai iya zaɓar kisan, yayi ya ɗauki kenan an yi ƙattalu. Wani zai iya ɗaukan ba kisan zai musu ba, ya yanke hannun hagun kafar dama ko kafar dama hannun hagu, shi wannan ya zaɓa. Wani kuma zai iya zaɓen a'a, salbu zai musu, gicciye su zai, kowa ya zo ya gansu kafin haddi, ko ku a'a, idan ya yi masa haddin da ya gani ya gicciye shi din. Wani kuma zai iya ɗaukan a'a, a ɗauke shi daga gari, yunfau min al'arab, shi ya ɗauka. To kaga wannan takhayyur ne, an ba da zaɓi ga shugaba ko ku alƙali wanda shugaba ya naɗa, alƙaga na'ibul imam kenan. A cikin waɗannan abubuwan ƙwaya huɗu ya zaɓi wanne ne yake ganin shine aslahu, mafi maslaha a aiwatar ga irin waɗannan masu waɗannan mummunan aikin. To wannan kwa shine zahirin lafazin. Ko ku a'a, uqubar su zai kasance gwargwadon jara'imuhum, jarima, babban laifin da suka yi. Fa kullu jarimatun laha qistun yuqabiluha, duk wata jarima tana da wani kaso da yake da daidai da ita, kama ta dullu alaihi al-aya, kaman yanda wato ita ayat take nuni a Allah ta'ala ya ce wa annahum, su wa'annan mutanen, in qatalu, idan suka yi kisa sanda za su yi kwacen, wa akhazu malan, sannan kuma suka kwaci dukiya. Kaga abu nawa ne ya haɗu? Abu biyu, sun yi kisa sun kuma yi kwaci. To wannan tahatumu qatluhum wa salbuhum, kawai abin da za a yi musu a kashe su, a gicciye su, a kashe su. Idan aka kashe su, a samu kuma wani itace dogo, an aka sami itacen dogo, a kafa wani itacen, an aka kafa shi a tsaye, a zo a gicciye su a tsaye a jikin wannan itacen, kowa ya zo ya gansu, saboda kar wani ya yi irin wannan aikin. Idan da wani wanda yake shirin ya kashe wani ya ɗauki dukiyarsa, to fa ya sani ga wani nan ya kashe ya ɗauki dukiyar, an kashe shi kuma an gicciye shi, don ya zama mai izina ga wani kar yayi. Kaga wanda yake da sha'awar yi, zuciyarsa take raya masa yayi, idan ya tuno wanda ya gani a gicciye, ai kaga shi ma zai fasa. Shi yasa Allah ya ce subhanahu wata'ala, walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Kuma abota hankali, a cikin yin kisasi akwai rayuwa a tare da ku. Da za a riƙa kisasi, rayuwa za ta yi kyau. Ran da za a kashe Sai ka ga makashinta ya ji tsoro ya fasa ne kashe ta, ta rayu. Kaga an samu rayuwa kenan. Sakamakon me? Sakamakon kisasi. Shine walakum fil qisasi hayatun, za ku rayu, ba za a yi ta kakkashe ku ba. Amma idan ba a kisasi, wancan in ya kashe ya kar kawai sai a lahira. Wancan in ya kashe, in yana da ƙarfi, wanda ya kashe mara ƙarfi ne. Wayancan in suka kashe suka ɗauki dukiyar, ba wani bincike za a yi a kamo su ba. In suka ɗan kwana biyu kuma sai su zo su ƙara kashewa, sai kaga an kashe adadi da yawa saboda ba a ne kisasi. To wannan, amma idan ya zama hatta hassai yashtahiru, wato abin ya yaɗu, ya yaɗu, wanda zai irin wannan aikin ya ji tsoro ya janye makamansa. Wa in qatalu, idan ka kawai kisa suka yi, iya kisa, walam ya akhudhu malan, amma ba su ɗauki dukiya ba, iya kisan suka yi, to su ma tahatammu qatluhum faqat, a kashe su kawai, kashewa kawai ta tabbata a kansu. Mai kisa ya ɗau dukiya a kashe shi a yi masa salbu, mai kisa ba ɗaukan dukiya a kashe shi kawai. Wa in akhadhu malan, idan ku da suka fito fasadin da suka tsara hanyar da makaman a hannunsu, amma ba su kashe kowa ba, amma sun karɓi me? Dukiya. Walam yaqtulu, amma kuma ba su me ba, ba su kashe kowa ba. Tahatammu an tuqta aydihim wa arjuluhum min khilaf, a yanke wa kowa kafa ɗaya hannu ɗaya. Gobe ma ina kafar da zai fito? Kaga ko mai kafa ɗaya da hannu ɗaya an raunana shi ya fito tara titi ko tun nan ya tare ko da makaman, in dai ka ɗan janye jikinka ko yaye haka ai faɗuwa zai, tunda ba shi da balance. In ma bai faɗuwa za ka iya ɗan danna shi ka karasa shi. A ce masu kafa ɗaya hannu ɗaya ne su da yawa suka fito, ai kaga ba zai iya bin ka ya kure ma gudu ba, kowa dai zai guggudu dai da kayansa. In kuma ka gudu ma ka ɗan tsinci dutse mai ɗan ƙarfi ka samu wajen goshinsa, da izinin Allah za ka barar da shi, tunda kafarsa ɗaya hannunsa ɗaya, kaga an raunana shi. Mai karɓar dukiya kawai, amma bai mai ba, bai kisa ba, amma zai barazana da makami ya karɓi dukiya, a yanke hannunsa ɗaya kafarsa ɗaya, ya ci gaba da rayuwa a haka ya karasa. Allah ya hutar da mutane sharrinsa, ko kuma ya tuba ya daina, ya hutar da kansa. To kaga wannan malamai sun ce ko a yi wannan zaɓin, sai a yanke alyadul yumna war a yanke alyadul yumna war rijlu al yusra, a yanke hannun dama a kafar hagu. Wa yana akhafun nasa, idan ku suka tsoratar da mutane, suka firgita mutane, aka dinga guduwa, kowa an ka tare shi me yake faruwa, sai ya ce a can ne kawai ya karasa gaban. Ya ce a can ne ba zai faɗi meye ba, saboda sauri yake karasa ina ya wani ma kawai bakinsa zai dan zumbura baya a haka, saboda yana tsoron tsayawa ya yi me magana. Ko in ka ce menene, ya ce shi ma gani ana gudu yana haki. Ka ce to wai me ya koro ka, ya ce kai ma me ya koro ka. Kaga duk sun tsorata mutane, duk an zubar da kaya, an tattara takalman mutane da an zuzzubar. To walam yaqtulu, ba su kisa ba, wala akhazu malan, ba su ɗau dukiya ba. To irin waɗannan nufau min al-arabi, a kaɗe su, a ɗebe su cap, a kai su can wani guri, can wani waje-waje da wata prison da aka gina ko a ɗebe. Ba kawai wata ƙasar ka kora su wata ƙasar su je su gaba da fitina ba, a'a, min al-arab, daga doron ƙasa a ɗan killace su, su shiga kasuwanni su yi siyayya babu su, ko ba haka ba? Irin guraren aiki da ake zuwa su babu su, sun gama nasu aiki. Irin jin daɗi dai irin na rayuwa, freedom na movement, motsi ba, tunda su motsin su matsala ne, ƙwace abin mutum za su yi su firgita shi, sai a killace su a kai su can wani guri a ajiye su ana kula da su. An karantar da su ma za a karantar da su, tunda ana tara correctional home, gidan gyaran hali, a dinga koya musu tarbiyya. Da wata ran kuma ta iya yawa maslaha ta imam ya iya ganin kowa ne ya gyaru, in ya zo yanzu ba zai dinga sara suka din na yana tsorata mutane, da wasu ai zaka ga munnar su kawai su a gansa a gudu, kwalliya ta biya kawai. Shi matashi, wani matashin, wasu matasa group ne kawai, in zai ji daɗi a ce su aka gani ake guduwa, ko kuma a ce in suka tsara guri ba za a biyo ba, kamar yana jin wani abu shi ma ya isa, ko su ce abu can hanyar dole a bi. To wannan direction ɗin da zai bayar a biya ga ana yi biyayya, wani ji yake kamar ya fi dutse girma. Wannan shi kamar bukatarsa tana biya, shi ma ya girma yanzu, shi ma yanzu ya zama jan wuya. In mutane suna so su yi gaba zai ce su yi yamma yamma za su. To shi wannan ne yake burge shi. Kaga masu tsorata mutane, to irin wannan ma sai a killace su, su daina tsorata kowa, su je san su tsorata kansu. To fala yutrakuna, kada a bar su su ma ya awuna fi baladin, su taru a wani gari, hatta tadharu taubatuhum, haka za a ajiye su hatta tazhara taubatuhum, har sai tuban su ya ne ya bayyana. An suka tuba suka yi nadama, Yawwa, kada a ba su su taru su haɗa kansu a wani gari. Idan ba haka ba, ana ɗauke su a cilla su wani gari, a cilla su saje su haɗa dandazo kuma a garin, su ce tun da mu korarru ne, mu haɗa ƙarfinmu mu ma mu zo mu yaƙi mutane. Amma idan an kulla ɗaya can, an kulla ɗaya can, kaga babu haɗuwa a tsakaninsu, balle su musharaka gurin wata fikira ƙwaya ɗaya, su sharing ɗin idea, su zo su yi wani abu. To wannan shi ne faɗin Abdullahi bin Abbas, kuma shi ne faɗin da yawa daga ayimma, shugabanni na addini, a bisa saɓani cikin wasu sashen tafasil, wasu tafasil da aka, amma dai tafasilin da na Abdullahi bin Abbas da da yawa daga masu tafsir, wasu sun ce takhayyiri ne aka baka tafsiri, ka ɗauki an yi kattalu in kaso, aw yusallabu in kaso, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin in kaso, aw yunfaw min al-ard in kaso. A hudun ka ɗau ɗaya. Wasu haka suka tafi. Ibnu Abbas da wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, wayanda suke yakar Allah da manzan Allah, suke nuna kiyayyarsu a fili, suke yada fasadi a ban ƙasa, sakamakon su an yuqattalu. Idan fasadin da suke yadawa kisa da ɗaukan dukiya, shikenan a kashe su, in an kashe su a gicciye su. Idan fasadin da suke yadawa kisa ne ba ɗauke dukiya, a kashe su, ba sai an gicciye su ba. Idan fasadin da suke yadawa ɗauke dukiya ne amma babu mai babu kisa, iyaka ɗauke mai iyaka ɗauke dukiya ne, sai a yanke musu hannu ɗaya, ƙafa ɗaya. Idan fasadin da suke yaɗawa tsorata mutane ne, a ɗauke su daga gari a killace su har sai tuban su ya tabbata. To wannan shine tafsiri na nawa? Na biyu, kuma shine tafsirin Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, kuma shine kaulin sa, kuma kafirun min al-a'imma, a'immatul huda, shugabannin shari'a, su ma haka suka faɗa. To akan wannan, amma akan maganan nasu akwai ɗan iktilafi cikin tafsir ɗin. Su ma ba takairi suka zaɓar ba, kowa sun ba shi nasa, amma a tafsilin nan da aka yi irin na Ibnu Abbas akwai ɗan saɓani kaɗan a tsakaninsu. Allah ta'ala ya sa mu gane. To ya ce zalika, wancan narkon azabar da aka yi musu, abin da ya janyo lahum khizyun fid dunya, suna da jin kunya da kaskanta da wulaƙanta a nan duniya, shine fadihatun wa'ar, kunya da kaskanta. Shi yasa aka ce a gicciye su ɗin nan kowa ya zo ya gansu, kamar a samu pole na wuta, irin wannan pole ko irin pole ɗin nan na siminti, na kankare ko na itace, a ɗaure mutum da igiya a jiki, a nannaɗe shi, a nannaɗe shi a tsaye. Kaga ai ba zai wahalar gani ba, ba sai an yi turereniya ba. A sami fili sosai a ɗaure shi ya ga kowa, kowa ya gan shi, tunda shi ma da zai kwata yana kallo, ana kallonsa. Abin da ya sa ka bashi, kai baka da komai, ka ga wuka kamu ɗaya an zira maka ita an ce kawo. Wani ma a makogwaro su sa masa su ce kawo, kaga da wuri zai ajiye, sai su ɗage kawai. Kuma ba su suka baka ba, ba san san da ka samu ba. Shi yasa shi ma a gicciye shi a gan shi. To kaga ya kaskanta, shine lahum khizyun fid dunya, suna da kaskanci tun a nan duniya. Kaga wanda aka yanke masa hannu ɗaya kafa ɗaya, duk inda zai yawo za a ce na ga wannan hannu ɗaya kafa ɗaya, ce shine wanda 2012 ka tuno a ƙofar fada har da shi ai, shi yasa ka gan shi haka. Za ka ga yawansa a tsakanin al'umma zai karanci ko zai yawa? Zai karanci, saboda za ta tanka shi inda ya shiga. Kaga khizyun fid duniya ko kaskanci a duniya ya zo, shi yasa aka yanke hannu ɗaya kafa ɗaya. To sannan wanda yake kuma shi ma yunfau min al an ɗauke shi an fitar da shi kwata-kwata, shi duk harkoki ba da freedom na movement, motsi, mobility, ba shi da wannan yancin, hurriya ta haraka, hurriyatul harakat, yanci na motsi daga nan zuwa nan, ba wanda zai iya detaining ɗinka ya ce ba za ka tafi zuwa. To shi an killace shi a guri ɗaya, saboda shi in dai zai motsa sai ya cuci mutane, sai ya tsorata su. To kaga shi yanzu wannan ba kaskanta ba ne, ba kunya ba ne ba, ai abin kunya ne. To wannan kunyar farko kenan a nan duniya. Sannan idan an koma, walahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a lahira suna da azaba mai girma.
Wannan sai yake nuna cewa anna qutta at-tariq, yan fashi wanda suke tare hanya, wannan aikin da suke na tare hanya, min a'zami dhunubi, min a'zami dhunub, yana daga mafi girman zunubai, mujibun li fadihati dunya, wanda yake wajabta musu samun kunyata a nan duniya, wa adabil akhirah, yake wajabta musu kuma samun azaba a lahira. Wa anna fa'ilahu, mai aikata kuma wannan aikin na fashi da makami, muharibun lillahi wa li rasulihi, kamar mai yaƙi da Allah da manzan Allah ne. Wa idza kana hadha sha'anu adami hadhihi al-jarima, idan wannan ya kasance shine sha'anin girman wannan laifin, ulima, an san cewa anna tatahir al-ardi min al-mufsidin, tsarkake ƙasa daga masu barna, wa ta'mina subul, da kuma amintar da hanyoyi, a sami safety, a sami road safety. Idan aka samu wannan amincin na hanya, wa turuq, a tsarkake su, a amintar da su anil qatl wa akhdhil amwal wa ikhafatin nas, a ce a hanya ba kisa, ba kwatar dukiya, ba tsorata mutane, min a'zamil hasanati, yana daga mafi girman abubuwa kyawawa, wa ajalli da'at, yana daga mafi girman da'a zuwa ga Allah ta'ala. To wannan musamman abin da ya shafi shugabanni su sani, a sami inganci da aminci da tsaro na daga abin da ya shafi rai, tsaron rai da tsaron dukiya da tsaron tsorata mutane akan manya-manyan hanyoyi da hanyoyin da mutane suke zirga-zirga, abu ne wanda yake hasana ce da ɗa'a ga Allah ta'ala mafi girma. Saboda haka duk wata hukuma wacce take da muradi da manufa na kawo gyara a tsakankanin al'umma da ci gaba da arziki mai ɗorewa, to ta inganta hanyoyinta, ya zama hanya za a shigo a fita ba tare da jin tsoron rai zai salwanta ba, za a shigo a fita ba tare da jin tsoron dukiya za ta salwanta ba, za a shigo a fita ba tare da jin tsoron za a tsorata mutane su samu karaya ko su sami wani depression ko su samu wani tashin hankali. To in Allah yadda hanyoyin da aka tsaftace, baki za su yi yawa su shigo a yi kasuwanci, baki za su yi yawa su shigo su zo su yi investing, su yi investing na kuɗaɗensu, su sai share na kamfanonuwa, su sai su kawo abu su siyar, su zo kuma su siyi abu, arziki zai yawaita. Amma duk sanda hanya ba ta da kyau, to kaga wannan abubuwa ba za a sami wato islahun fil ardi ba. Amma idan an samu wancan gyaran, to da shine za a sami islahun fil ard yana tabbata. Kama anna diddahu ifsadun fil ard, kamar yanda kishiyar hakan kuma wato saɓani ne a ban ƙasa. To yanzu idan ka duba irin wannan ayoyin, za ka ga daula wacce ta kula da wannan ayar, duk daula wata ƙasa da ta kula da inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Daula da ƙasa da ta ɗauki wannan ayar take aiki da ita, za a ga yadda ɗaukaka ta daraja da yabanya na siyasa da na tattalin arziki da na zamantakewa da security na ƙasar da peace, aminci zai yaɗu. Za a ga daɗin da mutane za su ji a irin wannan daula da za ta yi amfani da wannan aya ɗin. Saboda haka Allah ta'ala shi ne ya halicci mutane kuma shi ya san meye maslaha ga rayuwar mutane. Idan aka bi dokokinsa, aka yi masa da'a, za a sami gyara a ban ƙasa. Idan kuma ba a bi waɗannan dokokin ba, aka bar abubuwa kara zube, to za a yi ta ganin ba daidai ba. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya inganta jagororinmu, Allah kuma ya sa mu tsinci kanmu a cikin aminci da kuma amintarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce illal ladina tabu, to zuga to gaciya yawa, illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda suka tuba Daga wayancan wanda Allah ta'ala ya ambata a sama, almuharibina din, masu yaƙar Allah da manzon Allah, masu yaɗa fasadi a ban ƙasa, daga cikinsu illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku sami ikon cafko su, ku sami ikon danko su, ku sami ikon kamo su. Min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku sami iko a kansu ku kakkamo su, suka tuba, suka kawo kansu da kansu, suka miƙo makaman. To idan suka miƙo wannan makaman, akwai wasu hukunci kuma wanda duk ya miƙo ya sallama dangane da abin da ya shafi haddi. Fa'alamu, ku sani, annallaha ghafurur rahim, Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Kaga idan kenan suka zo da kansu tun kan a kamo su, suka bar jeji, suka bar hanya, suka zo da kansu, suka miƙo kansu gurin daula islamiyya a adila, suka zo suka ce ga mu, ga halin da muke ciki, amma mun tuba. Kaga illal ladina tabu, mun yi nadama, sannan mun bar cakuɗa da wannan saɓan a yanzu, sannan kuma a sauran abin da ya raguwa na rayuwarmu ba za mu ƙara ba, ga kuma makaman nan mun tuba, mun kawo kanmu. Min qabl an taqdiru alaihim, tun kafin ku je ku kamo su, su suka kawo kansu, suka dawo gurin ku cikin gari, suka ce sun tuba, sun yi nadama. To fa'alam, ku sani, anna Allah ghafurur rahim, Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai jin kai. To amma idan suka zo, ai sun yi kuma wasu abubuwa da ta iya yiwa sun kashe wani a da, sun kwaci dukiyar wani, akwai haƙƙoƙa kuma bayan abin da ya shafi haƙƙin Allah, akwai kuma wasu haƙƙoƙa na ɗan adam da suka ci. To ya za a yi da wannan haƙƙin kuma wanda suka ci? To shine malam da sauran malaman tafsiri suka ce fayasqutu anhu ma kana lillah, abin da yake haƙƙi ne na Allah sai ya saraya, Allah ya yafe musu idan haƙƙin na Allah ne. Na daga ne, na daga wato kisa da za a yi musu, shi ya ce a kashe su, ko kuma gicce wannan da za a yi musu, shi ma haddi ne, shi ma ko wannan haƙƙin Allah ne, shi ma ya saraya. Ko ku alƙata'u, a yanke hannun dama kafar hagu, ko a yanke hannun hagu kafar dama, wannan shi ma ya saraya, duk ba sai an musu wannan ba. Wannan fayu da a ɗauke su, a killace su, a kore su daga ƙasa, a tsare su a wani guri, shi ma ya saraya. Wayannan duk sun saraya, an ban musu, ruwa ta sha, Allah ya yafi. A afallahu amma salafa akan wayannan. Amma kuma wa min haqqil adamiyya aidan, amma daga haƙƙin ɗan adam kuma, in kana al-muharibu kafiran thumma aslama, idan da ɗan fashin ko ɗan ta'addar ko mai garkuwa da mutanen da ba musulmi ba ne, da ya zo ya tuba kuma sai ya musulunta, to ko nan mutum ma in ya taɓa duka ya sara. An da ba musulmi ba ne sanda yake, saboda al'islam ya hadimu ma kana qablahu. In da ba musulmi ba ne yayi, to bayan wa'ancan abubuwan, alqatalu da as-salabu da alqata'u da annafayu min al-ard, haƙoƙan Allah ne wa'annan, bayan sun saraya a kansa idan musulmi ne. Idan kuma ba musulmi ba ne, to bayan hudun nan ma har haƙƙin ɗan adam ma in ya taɓa, in da ya zo ya musulunta, har haƙƙin ɗan adam ma ya tafi. To idan kuma musulmi ne, in hudun can sun saraya amma akwai haƙƙin ɗan adam, to haƙƙin ɗan adam bai saraya ba idan mutum musulmi ne, tunda musulmi ai ba zai ƙara musulunta ba ko? Amma kafiri wanda ya tsinci kansa a cikin wannan jarima ɗin, kuma ya zo ya tuba kafin a kama shi, ya sallama makamansa, komai ya saraya a kansa in ya musulunta, saboda wannan musuluncin ai ya janye masa. Inda kafiri akwai abubuwan da zai musuluncinsa zai iya janye masa abu. Yanzu kaman wanda ya ci zarafin Alkur'ani, kafiri yake amfani da Alkur'ani gurin katse najasa, Kaga idan kafiri ne, in ya musulunta shikenan, haddi ya saraya a kansa. In ya musulunta, kafiri idan ya faɗi wata mummunar kalma mai nauyi a kunne wacce za ta gigita mutum a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko haƙƙin Allah, idan da haddi a kansa, in ya musulunta, wasu malaman sun ce ya tafi, wasu sun ce ko ya musulunta ma bai tafi ba, amma dai abin da ya fi in ya musulunta ya tafi. To idan musulmi ne wannan, in kana al-muharibu kafiran thumma aslama, ya tafi. To fa in kana al-muharibu musliman, in ya kasance dan ta'addan nan, mai ta'addancin nan musulmi ne, fa inna haqqal adami la yasqutu anhu min al-qatl, haƙƙin ɗan adam da ya kashe ba zai sare kan sai ma sai an kashe shi. Idan shi ma musulmi ne, da yana wannan ta'addancin ya kashe wani, ya zo ya sallama, to wa'annan sai dai idan 'yan uwan wanda aka kashe ne suka yafi. Wa akhdhil mal, haka nan karɓar dukiya shi ma bai sarai ba. In ya kwaci dukiyar wani sanda yana wannan ta'addancin, yanzu ya zo ya miƙo wuya, to zai biya mai dukiyar dukiyarsa, sai dai kawai dai a bashi lokaci. Sannan mafahumin ayar yana nuna cewa shi wannan taubatul muharib din ba'adal qudra alaihi, idan bayan an kamo shi ne kuma ya ce na tuba da ya shigo hannu. Kaga mafahumin ayar yana nuna banda wanda sai da ya shigo hannu ya tuba. Wanda ya shigo hannu ya tuba, in dai ka riga ka shigo hannu, haddi sai ya tabbata a kanka. Annaha la tasqutu anhu shay'an, ba la tusqitu anhu shay'an, la tusqitu anhu shay'an, tuban ba ta saryan madda komai tuban. Wal hikima fi dhalika zahira, hikima ku a cikin wannan abu ne wanda ya fito fili baro baro. Idan kanat at-tauba qabla al-qudrati alai, in dai tubar da yayi tun kafin a kamo shi ne, to tamna'u min iqamatil hadd, za ta hana a tsayin masa da haddi fil hiraba, cikin wannan ta'addancin da yake. Fa ghayruha min al hudud, amma wani wannan na daga haddodi, idan taba man fa'alaha, idan wanda ya tuba, wato wanda ya aikata ta ya tuba qabla al qudra alai, min babi aula. Idan har wannan ma tuba ta yi amfani kafin a kama ka ka tuba, to abin da bai kai wannan ba a mafahumul mawafaqa, abin da bai kai wannan zunubi ba ma, an ka tuba kafin a kama ka shine wato aula da a ce an yafe maka. Fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim. To sannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
To anan Allah ta'ala sai kira muminai, ya ba su umarni da abin da imaninsu da tsoron Allahnsu zai iya hukunta musu su aikata haka, su kuma yi taka tsantsan daga fushin Allah. Saboda wato shi a ce bawa wa zalika bi an yajtahida al-abdu, bawa yayi ijtihadi, yayi ƙoƙari, ya dage, ya zage dantse, yayi ƙoƙari iyaka yadda zai iya kokarinsa gurin ya nisanci abin da zai jawo masa fushin Allah. So ake mutum ya ƙoƙari iya kokarinka, ka zage dantse, kar ka aikata abin da zai ja ma fushin Allah. Duk yadda zuciyarka za ta riƙa janta, tana ja kana ja, tana ja kana ja, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙari har sai ka ci nasara. Sannan ka yi zage dantse, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙari gurin yadda za ka yaƙe ta, kada ta cillaka cikin saɓon Allah, ko na harshe, ko na zuciya, ko na gaba, ko na ɓoye, ko na bayyane. Sannan bawa ya riƙa neman taimakon Allah akan barin sabo. Eh, ka ringa neman taimakon Allah ya kimsa maka imani, ya kimsa maka shari'a. Ka riƙa roƙonsa, ka dinga jin zaƙin imani. Ka riƙa roƙon Allah ta'ala ya azurta ka da aikata alkhairi da yawan ambatansa da kyakkyawar ibada. Duk ka dinga addu'a ya tabbatar da digadiganka. Ka riƙa addu'a ya baka shari'a da kamewa da tsoron Allah da kuma wadatar zuci. Duk ka riƙa roƙon Allah ta'ala Ya azurta ka da wannan, ya ƙawata maka imani a zuciyarka, ya baka zuciya mai tsoron Allah. Ka riƙa yin addu'a sai Allah ya kimsa maka. Allah ta'ala idan ya kimsa maka ya tsarkakewa, shine kada aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa. To amma taimakon Allah akan wannan, shi yasa koyaushe muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka akan ka kafar da mu akan bautar nan taka, ka datar da mu akai. Kaga bautar Allah ma fa sai Allah ya datar da kai. Eh, haƙuri sai Allah ya baka, komai sai Allah ya datar da kai. Shi yasa da kake bautawa Allah shi shi kaɗai, kuma kake neman taimakonsa ya tsayar da kai akan bautarsa ɗin, ya tsayar da digadiganka kyam su tsaya, ka sami istiqama akan me? Bautarsa shi shi kaɗai, ka sami istiqama akan bin tafarkinsa, ka sami ƙi da nesantar da ƙin jin sha'awar saba masa. To Allah ya sanya maka wannan, ka riƙa wannan addu'ar. To Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah ta hanyar me? Ta hanyar nisantar abin da zai fusata Allah na daga sabo na zuciya ko na harshe ko na gaba ko na bayyana ko na ɓoye. Ku riƙa neman taimakon Allah akan barin sabon Allah. Ku riƙa neman taimakon Allah ya nesanta ku, ya tserar da ku daga abin da zai fusata shi, daga abin da zai ja muku azabarsa. Sannan wabtagu ilaihi wasila, ku riƙa neman, ku riƙa kamun kafa zuwa ga Allah ta'ala ta hanyar neman kusanci zuwa gare shi ne wabtagu ilaihi wasila. Ku riƙa neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, ai alqurbu minhu, kusanci, kusanci da kuma ƙauna gare shi da kuma so. Wannan neman kusancin yana tabbata ne daga bawa ta hanyar ba da farilla ta zuciya. Akwai wasu alfara'id alƙalbiya, farillai ne, amma farillan zuciya ce za ta aikata su. Kamar misali soyayya ga Allah, kamar misali soyayya dan Allah da kuma ƙi dan Allah. Ka zama kana son wanda yake son Allah, ka zama kana son duk wani aiki da Allah yake so, ka zama kana son duk wani aiki da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Shi yasa ka ce Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. To wannan yana cikin al'amal alqalbiyya alfaradiyya, ayyukan zuciya na farilla. Kaji kana son Allah, kana son aikin da Allah yake so, kana son aikin da yake kusanta ka zuwa ga Allah, kana son wanda yake son Allah. Kaga wannan na zuciya ne. To kaga idan kana irin wannan, to kana riƙar kusancin Allah shi ma da zuciya. Shine wabtagu ilaihi alwasilata, ku riƙa neman kusanci zuwa ga Allah. Sannan yana daga aikin zuciya alkhawfu min azabillah, arraja, kwaɗayi na haɗuwa ga Allah, kwaɗayi na rahamar Allah, wal inaba, da kusancin Allah, wat tawakkul, da kuma dogaro ga Allah. Duk wannan ayyuka ne na zuciya na farilla na kamun kafa zuwa ga Allah. Wal badaniya, da kuma na jiki, kazzakati wal Hajj, ka riƙa kamun kafa da su, ka riƙa neman kusancin Allah da su. Kaga ka nemi kusancin Allah da ayyukan zuciya na ƙaunar Allah, ƙaunar wanda Allah yake so, ƙaunar mala'ikun Allah, ƙaunar manzannan Allah, ƙaunar waliyan Allah, ƙaunar duk aikin da Allah yake so. Kana tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wataala, kana tsoron azabar Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah. To duk wannan irin ayyuka ne na zuciya. Sannan sai ayyuka na jiki da ake neman kusancin Allah da su, kamar ba da zakka da aikin hajji. To sannan da kaman abin da ya shafi sallah da makamancin wannan na daga nau'o'i na karatu da zikiri, na daga nau'o'i na al-ihsan ila al-khalq bil mal, kyautatawa halitta da dukiya, wal ilmi wal jahi, da kuma ilimin da kake da shi, da kuma wata fuska da kake da shi a wani guri wanda kana da kima, ana ganin girmanka, ana ganin kwarjinin fuskarka, in ka nemi shafa'a za a yi, ka riƙa yi wa mutane shafa'a da kimar da kake da ita, da karɓuwar da sanayya da aka yi maka da a cikin al'umma. To da kuma jikinka, kana taimakon mutane da jikinka, da kuma nasiha ga bayan Allah. To dukkan waɗannan ayyuka ne na kusanci zuwa ga Allah. Amma fa ba wani kusanci zuwa ga Allah wanda ya shafi a ce ibtagu ilaihi wasila, a ce wani wali zaka riƙe shine wasila din.
Wani wali ne wai za ka riƙe shi, kai baka san Allah ba, shi ya san Allah, shi zai sada ka da Allah. Kaga ai an koma kenan na abuduhum li yuqarribuna ma illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Muna bauta musu ne, wai suna bautawa abin da suke bautawa dan su kusantar da su zuwa ga Allah, sai suka bauta musu, su kuma sun yi kamun kafa da su zuwa gawa. Kaga sai a dawo shirka kuma, sai a dawo shirka. Shi neman kusanci kai sai ake, ko dai da ayyukan zuciya, ko da ayyuka na jiki, ko da ayyuka na harshe. To fa kullu hadhihi al-a'mal, dukkan wayannan ayyukan, tuqarribu ila Allah, tana kusantar da bawa zuwa Allah. Sallah ba ta kusanta ka da Allah? Tana kusanta ka da Allah. Ba da zakka baya kusanta ka da Allah? Yana ka ko nesanta ka yake da shi? Kusanta ka yake da shi. Karatun Qur'ani nesanta ka, kusanta ka yake da shi. Hajji kusanta ka yake da Allah, tunda wanda yayi ma zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Hajjun mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba shi da wani sakamako sai ne sai aljanna. Allah yana so kenan ko baya so? To idan ka ne abin da Allah yake so, yana ƙara kusanta ka da shi ko baya kusanta ka? To wannan fa shine wabtagu ilaihi alwasilata. Kar wani ya fassara maka wabtagu, ku nufi, ku buƙaci, ilaihi, zuwa gare shi, alwasila, kamun kafa, wai ka riƙe wani shaihi, wai ka riƙe wani mutum. Ayyuka ne na gari, na zuci ko na gaba ko na harshe, su ne wasila ɗin, su ne za su sada ka zuwa ga Allah ta'ala, su ne za su kusantar da kai zuwa ga Allah, za su kusantar da kai. Allah ta'ala ya ce wala yazalu al-abdu yataqarrabu biha ila Allah. Malam ya ce bawa ba zai kasance ba yana neman kusanci da irin waɗannan ayyukan zuwa ga Allah hatta yuhibbahu Allah, shi ma sai Allah ya so shi, saboda yana yin abin da Allah yake so, sai ya jawo wa kansa soyayyar Allah. To da me ya kamun kafa? Da ayyukan da Allah yake so, ba da wani mutum ya riƙa ko kwa mala'ika ya riƙe. Sai dai ya so mala'ika, ya kaunaci mala'ika, ya so shi, don mala'iku dole mu so su, dole mu so su, tunda ibadun mukramu, kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma gashi man kana aduwwan lillah wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwun lil kafir. Kaga san mala'iku dole ne, saboda bayan Allah ne nagari. San waliyai nagari dole ne, san annabawa dole ne, san muminai dole ne, tunda muminai masoyanka ne. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladina amanu alladhina yuqimuna as-sala la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Tunda kaga min dunil mu'minin, ashe muminai dole ka riƙe su auliya. Yawa, ya alladhina la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda duk yake son wayannan mutanen, shi ma yana daga cikin su. Wanda ya jibirta musu lamari yana daga cikin su. To kaga wayannan suna kusantarwa zuwa ga Allah subhanahu wa. To idan Allah kuma ya so shi, sai ya zamo jinsa da yake ji da shi, sai ya zama abin da duk zai dinga ji wanda Allah ya yarda da shi, sai ya zamo ganinsa wanda yake gani da shi, sai ya zama abin da duk yake gani wanda Allah ya yarda ya gani ne. Allah zai tsare maka jinka, ba za ka ji ba sai abin da yake so. Allah zai tsare maka ganinka, ba za ka gani ba sai abin da Allah yake so a gani. Kaga ka sami soyayyar Allah da wilaya ta Allah, ka zama wali. Shine Allah zai zama sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha. Allah sai ya zama hannunka wanda kake jimka da shi, kake damkar abubuwa. Ba za ka dinga kama abin da Allah baya so a kama ba, Allah sai ya tsare ka. In za ka kama wanda Allah baya so, sai Allah ya tsare hannayenka. In za ka kama wanda Allah yake so, sai Allah ya bakka. Kaga Allah yanzu ya tsare ka kenan. Wa rijlahu allati yamshi biha, da kuma kafar sama da yake tafiya da ita. In zaka je gurin da Allah baya so, Allah ba zai bakka ba. Allah sai ya huwace maka zuwa gun da yake so a je da kafafuwanka. Kafafuwanka duk inda za su taka su je, sai ya zama ba za su je ba sai inda Allah yake so a je, saboda Allah ya zamo tare da kai. Wa yastajibu Allahu lahu du'a, Allah zai dinga amsa masa addu'a. Shine wala in sa'alani la'utiyannahu, wallahi da zai roke ni ma sai na bashi. Wala in ista'adani la'u'idannahu, wallahi da zai roki tsari na sai na tsare shi, saboda ya zama wali, yana tsoron Allah, yana da imani. To amma fa idan ka ɗauki wani bawan Allah ka sa tsakaninka da Allah, Wai wannan shi zai kusanta ka zuwa ga Allah, baka biyo hanya ba, ka karkace. Wannan hanyar mushrikai sun kama irinta. An ka tambaye sai li yuqarribuna ila Allah zulfa, wai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa, saboda su wai su matsayin su bai kai ba, sai dai su riƙe wayannan, wayancan din su ne matsayin su. To su ma kansu ulaika alladhina yad'una, su ma kansu wayanda suke wuruka ɗin nan, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su ma suna da buƙatar wasila, suna da buƙatar kyawawan ayyuka. Ayyuhum aqrab, wanne ne yafi kusa? Kaga su kansu mala'iku in su kar ka su sadar da kai, suna bauta Allah ko ba sa bautawa? To kaga yabtaguna ila rabbihimul wasila. Annabawa in su karki bautar su dan su kusantar da kai, suna bauta Allah ko ba sa bauta? Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah walil malaikatul muqarrabun. Su ma suna rikar wasila, kyawawan ayyuka. Annabawa suna sallah, suna azumi, suna zakka. Annabawa ko suna yin a'malu ta'a, suna bautar Allah. Kaga su ma yaftaguna ila rabbihimul wasila. Waliyai, wali yana sallah ko baya sallah, yana addu'a ko baya, yana neman tsarin Allah ko baya, yana isti'ana da Allah ko neman taimakon Allah ko baya. In wani abu da zai kama shi, shi ma zai ce inna lillahi inna ilaihi. In wani abu ya zo masa, zai nemi taimakon Allah, zai ce Allah ya taimake shi, zai ce Allahumma ansurni. Zaka gansu duka Alqur'ani, zaka ga zai ta wansurna, wansurna, thabbitna ala aqdamina. Bayan Allah duk suna wannan addu'a ta neman taimakon Allah. Kaga suna neman wasila kenan su ma. Shine ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila, su ma suna neman wasila. To kai ma, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. In ka riki wa'ancan, su ma wa'anda karka, su ma yabtaguna ila rabbihim alwasila. Kai ma ka nemi wasila zuwa ga Allah ta hanyar yin aiki na gari. Kakka riki wani, kai aikin ka kawai na gari. Idan ka riki wannan wasilan, shine za ta sada ka da rahama ta Allah subhanahu wata'ala. To sannan a ƙarshe Allah ta'ala ya ce idan kuka riki wa'annan wato wasila ɗin, la'allakum tuflihuna. Eh, saboda idan kuka tsayu kuka ji tsoron Allah, idan taqaitumullaha, in kuka ji tsoron Allah, bi tarkil ma'asi, ta hanyar barin saba masa, wabtaghaytum wasilata ila Allah, kuka riki kusanci zuwa ga Allah da ayyukan zuciya da Allah ya ce ayi, da ayyuka na gaba na jiki, da ayyuka na harshe, bi fi'il ta'at, ta wasila din ta hanyar aikata biyayya ga Allah, wajahadtum fi sabili, sannan kuka yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. To shine ya alladhina amanu taqullah ɗaya, wabtagu ilayhi wasila biyu, wajahidu fi sabilihi uku. Idan kuka yi wannan, kuka yi wannan, kuka yi jihadi a tafarkin Allah, kuna masu nufin neman yardar Allah, la'allakum tuflihuna, la'alla za ku sami babban rabo, wanda shine rabauta da duk wani abin da ake nema ake kwaɗayi a gun Allah, wanda shine tsira daga dukkan wani abu da ake tsoro a gurin Allah, wanda kuma wannan shine hakikar farin ciki na har abada, shine haqiqatu sa'adatul abadiyya wan na'im al muqim, kuma shine hakikanin ni'ima tabbatacciya wacce ba ta guduwa ta bakka.